Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Cutarwa kashi na 12. Hanyar Kano suka kama, suna tafa kawu Yahaya yana wa Ummi nasiha tare da rarrashinta. Ya kalle ta ce, idan mun je, kar ki kuskura ki gaya wani kin taɓa aure, kin ji ko? Ummi ta jinjina masa kai alamar to. Suna tafa tana amai, kasancewar baya son su yi dare a hanya, ya sa ya tsaya ya saya mata ruwan gishiri da siga da kuma maganin zazzaɓi. Suka ci gaba da tafiya. Ya tambaye ta ko za ta ci wani abin ne, duk da yunwa da take ji cikinta babu daɗi. Da haka ta ce masa ba ta buƙatar cin komai. Tsayawa ya saya mata kankana ya ce ta sha. Kaɗan ta ci take shingiɗa, tana tana wulaƙanci da cin zarafin da Idris ya mata, da yadda ya tona mata asiri a gaban mutane. Ko da suka iso Kano, wani asibiti ya fara wucewa da Ummi. Aka yi mata tasa-tasai, sannan aka rubuta mata magunguna. Har za su tafi, Kawu Yahaya ya ce Ummi ta yi wa likita bayanin ɗaya matsalar tata. Sai Ummi ta sunkuya da kai ƙasa ta kasa magana, saboda tsananin kunya da ganin kamar tozarci ne ta bayanin wannan matsala tata ga wani. Ganin ta ƙi magana ya sa likitan ya tura su wurin wata nurse mace, tunda mace ce za ta iya sakin jikinta ta yi mata bayani. Sai dai bata sauya zani ba, nan ma Ummi ta kasa magana. Nurse ɗin ta kalli Kawu Yahaya ta ce, yallaɓai me yake damunta ne? Ta ƙi magana. Ya ce, kina ji ‘yata ce wannan, a ƙauye take hannun mahaifiyarmu. Aka yi mata aure. Na je na tarar da matsala, mijin ya ce ba ta da lafiya, sanyi ya mata yawa, auren ma dai ya mutu. Nurse ɗin ta kalli Ummi, sannan ta kalle shi ta ce, bawan Allah kai ga kawayayye, ya za ka bari a yi wannan yarinya ƙarama aure a yanzu? Kalli fuskarta, kamar ma shaidar duka. Ni wannan yarinya ai bata fi in saka zani in goya ta ba. Ganin za ta fara yi masa faɗa saboda yadda ya ɗau zafi, ya sa ya mata bayanin komai. Take jikinta ya yi sanyi tana jinjina lamarin. Gaba ɗaya tausayin Ummi ya kama ta. Wannan ‘yar ƙaramar yarinya ita ce aka yi wa aure har ya mutu. Ta kalli Ummi ta ce, gaya mini menene yake damunki a wurin? Ummi ta sunkuyi da kai tana jin ta a takure. Nurse ɗin ta kalli Kawu Yahaya ta ce, ɗan ba mu wuri. Ba musu ya fita waje. Ta haɗe rai ta kalli Ummi ta ce, ke dan gidanku ki gaya min, nan asibiti ne. Idan biki warke ba haka zaki yi ta aure yana mutuwa saboda wannan matsala. Murya ƙasa ƙasa Ummi ta ce, ƙaiƙayi yake min. Tun yaushe? An daɗe. Ya aka yi aka daɗe, wasa kike da wurin? Ummi ta girgiza kai alamar a'a. To ya aka yake ƙaiƙayi? Kafin a yi miki auren ya fara ko kuma bayan miki auren? Kafin a min aure ne. Nurse ɗin ta ɗan numfasa ta ce, sau nawa kike canza wando a rana? Ummi ta kalle ta ta ce, kan a yi mini? Auren ne ba za ta iya faɗa ba, tana jin nauyin haka. Ta ce, eh, kafin a yi auren. Wando na ɗaya ne, idan na wanke shi sai na saka. Ta yi ƙuri da ido tana kallon Ummi da ta ji ta ce wai wando ɗaya. Ya kike yin tsarki? Amsar da ta bawa nurse ɗin ta girgiza ta. Dan ciwon sanyin Ummi yana da alaƙa da rashin iya tsarki da tsuguno a ban ɗaki barkatai da kuma rashin kyakkyawan kulawa na uwa da wurin bai samu ba. Ta dubi Ummi ta ce, daga yanzu wando sau uku za ki dinga canzawa a rana. Kuma idan kika yi bayan gida, sai kin fara wanke wurin fitsarin, sannan ki wanke wurin bayan gida. Ba a haɗe tsarkinsu. Kar ki kuskura ki fitsari kina ɗaga da ruwan tsarkin, ki mai da wandonki jikinki, ko ki saka jiƙaƙƙen wando. Ki samu ɗan tsimma mai kyau, ki dinga yankawa kina ajiyewa a ban ɗaki. Idan kin yi tsarki ko kin yi wanka, ki dinga tsane wurin kafin ki saka wando. Idan fitsari ya kama ki a wani wuri daban ba gida ba, ki yi fitsarin a tsaye. Idan kin gama sai ki wanke ƙafarki, ki wanke jikinki. Ki daina shiga ban ɗaki barkatai. Ta dinga wa Ummi bayanin yadda za ta riƙa kula da tsaftar wurin, don babu wanda ya taɓa zaune da ita ya mata wannan bayanin. Kin fara al'ada ne? Ummi ta ce a'a. Nurse ɗin ta aika Ummi ta kira Kawu Yahaya ta ce masa, yallaɓai gaskiya sanyi ya mata yawa. Kuma na lura rashin tsafta da kula ne ya haddasa mata haka. Da haka dole ku kula. Din da yanzu ka ce ta dawo hannunka, ku dawo ranar Lahadi. Akwai gani dakta ɗin da yake zama. Sai ka kawo ta ta gan shi. Na so a ce da mace kuka zo, sai ta fi fahimtar bayani na. Amma kai ɗin bata ɓaci ba, ai uba ne kai. A yanzu abu na farko a sama mata isasshen wanduna aƙalla 6 zuwa dozin. Sai ku sama mata flax musamman na ruwan zafi.
Nata ne ta dinga kama ruwa da ruwan ɗumi, banda tsarki da sabulu. A samo mata ganyen magarya a tafasa shi, ta dinga kama ruwa da shi. Kuma ka san shi ciwo ne mai naci, don haka a kula sosai. Sai kuma ku nemi kanumfari, tafarnuwa ba mai yawa ba, da namijin goro, a jiƙa su a robar ruwa mai murfi, ta dinga tsiyaya tana sha. Ta yawaita amfani da kanumfarin nan. Sai kuma a samo saiwar zogale a dinga tafasa mata da jar kanwa, ta yi amfani da ko guda ɗaya kafin ta zo ta ga likita. Za ta samu sauƙi insha Allah. Wannan na ɗan gaya muku ne dabarunmu na cikin gida na gargajiya kafin Allah ya sa ku zo ganin likita. To shi kenan, na gode sosai da sosai. Allah ya saka miki da alkhairi. Ummi ta bi bayansa suka fito, suna tafi a hanya yana jaddada mata ta riƙe abubuwan da aka gaya mata. Ummi ko gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi, wata irin kunyarsa duk ta rufe ta. Shi kansa ya yi mamaki da nas ɗin ta ce masa Ummi ta ce wando ɗaya ne da ita. Ummi ta amsa da na'am, ki kwantar da hankalinki. Magungunan nan zan saya miki zuwa gobe in Allah ya kai mu, har kayan da zaki amfani da su. Duk zan miki, har makaranta zan mai da ke da yadda Allah. Ke dai ki nutsi ki manta da komai. Bai yi miki alƙawarin gidana babu ƙalubale ba, amma na san bai kai ƙauye ba. Ke dage ki amfani da shawarwarin da ta baki, kin ji umma na? To, na gode sosai. Ya shafa kanta ya ce, yauwa, Allah ya miki albarka. Can Gagarawa kuwa, Hashim ya sha zagi da cin mutunci da wulaƙanci a wurin Iya. Ba Iya kawai ba, har da mahaifinsa suka ƙare masa tas akan ya kasa rufa ɗan uwansa asiri da har ya iya sanar da kawu Yahaya halin da ake ciki. Shi dai ya shiru bai ce komai ba, amma cikin ransa yake jin wannan abin da ya shine mafita ga rayuwar Ummi. Kuma hakan da ya bai saba shari'a ba. Surukan Iya wasu sun ji daɗin raba Ummi da gidan nan saboda azaba da masifar Iya. Iya kuwa ta ji baƙin ciki da takaicin ɗauke Ummi da Yahaya ya yi, don yanzu ta san abu ne mawuyaci idan asirinsa da take ta ƙoƙarin rufa bai toni ba. Shi kansa Idris da aka tafi da Ummi bai dawo gidan ba, don ya san zai sha faɗa wurin Iya da iyayensa. Shi kuma har ga Allah ya tsani yarinyar nan, hakan da ya shi ne daidai. Wani matashin yaro da zai ɗan girma Ummi ya zo ya buɗe gate ɗin. Ummi ta san yaron, amma da daɗewa, don wasu lokutan yakan zo da shi Gagarawa. Ya shiga da mota harabar gidan. Ba laifi, harabar na da ɗan girma, don aƙalla za a iya fakin ɗin motoci uku a ciki. Wasu ‘yan mata ne ƙanana su biyu, farare tas da su, an yi musu kitson ƙari. Ɗaya ta fi ɗaya girma, suka nufi mota suna faɗin oyoyo Abba. Ya buɗe motar ya fita yana rungume su, sannan ya juya ya buɗe wa Ummi motar ta fito. Duk da duhun magariba ta yi, hasken fitilar da ke harabar gidan ta ba su damar tsayawa suna ƙare wa Ummi kallo. Ya buɗe bayan motar ya ce wa yaran su ɗauko wa Ummi kayanta. Ba laifi, gidan mai kyau ne. Ummi sai kallon gidan take. A falo ya kalli yaran ya ce, Inti, ina mama ne? Ta fita da muka dawo daga Tafis, ba mu tarar da ita ba. Ok, ga sista ɗinku nan, sunanta Salma, amma Ummi ake ce mata. You can call her Yaya Ummi. Ku nuna mata toilet ɗinku ta yi alaula. Cikin ƙyama Inti ta bi Ummi da kallo, sannan ta yi gaba. Ummi ta bi ta a baya. Ta yi sallah ta idar, tana ta kallon ɗakin. Da gani na ‘yan mata ne. Kowace da gadonta, ga ƙatuwar wardrobe, ga shoe rack ɗinsu ɗauke da takalmansu na makaranta da na fita. Duka-duka babbar da ake kira da Inti ba ta fi shekara 10 ba, ɗayar kuma 7. Ummi ta fito daga ɗakin ta koma falo ta zauna a ƙasa. Ya shiga kicin da kansa ya haɗo wa Ummi tea mai kauri. Ya sa Inti ta dafa mata noodles, ta ɗora mata ƙwai guda uku. Duk da yanayi na rashin lafiya, Ummi ta ɗan ci, don ba ta taɓa cin indomi ba, duk da tana burge ta. Yaran suka kunna TV suna kallo tare da mahaifinsu. Ummi ma kallon take. Suna ta yi wa babansa surutu. Yana ta ƙoƙarin saka Ummi a hirar. Ita dai ta yi shiru ba ta cewa komai. Sai bayan magariba sosai sannan wata mata ta yi sallama. Ita da wata matashiyar budurwa. Ya amsa ya ɗaga kai yana kallon su. Yaran kuma duk suka tashi suka nufe ta. Cikin iyayi ta ce, Abba ka dawo kenan. Ta yi magana tana zama da tsohon cikinta. Eh, ya amsa mata a taƙaice. Ummi ta kalle ta ta ce, ina wuni? Ta bi Ummi da kallo ta ce, wannan fa? Ya ce, ki fara amsa mata gaisuwar mana. Lafiya lau, ta amsa a ɗan yatsine. Ya kalli su Intisar ya ce, Abdul, Inti, Shalele, ku ba Anti Rahama maza. Ummi ki bi su ke ma ki samu hutu. A haɗa mata ruwa ta yi wanka.
Wai ban gane ba, ita ɗin wannan wace ce? Ai dai kiya tsaya ne miki bayani ko? Yanzu dai daga ina kike? Gidan gana na je, wata 'yar aikin nake so ta samo min saboda su inti. Wahala tana min yawa. Amma ba kwanan nan kika rabu da wata ba? Kina ta surutun ta miki laifuka? Shine zaki sake rakito wata? To Abba, ya zan yi? Ga tsohon ciki. Da na haihu zan koma school, ga ayyukan gida. Ba zan iya ba wallahi. Ka yi haƙuri kawai ni dai. Shikenan. Amma kar ki kuskura ki zo kina ce min ai miki kaza an miki kaza. Naji, wace ce wacce yarinya da ka haɗa mini yara da ita? Dama na san ba sanin ta zaki ba, tunda ba zuwa kike yi ba. ‘Yar wurin marigayi ce Bashir. To me za ta yi a nan ɗin? Ya gyara zaman sai ce, eh, na ɗauko riƙonta ne, na da shi hannuna, a nan za ta zauna da mu. A fusace ta ce, amma ya za ka min haka? Ya za ka ɗauko yarinya ban sani ba, ba da shawara ta ba, kawai ka ce in riƙe ta? Saboda me? Abba, me amfanin kawo bare ka haɗa a cikin iyalinka? ‘Yar ɗan uwan na ce bare? Bare ce mana. Kai ka haife ta? Naga ai ba cikin ku ɗaya da ubanta ba. Gaskiya ni ban yadda ba, kamar da ita inda ta fito, wallahi ba zan iya ba. Dama dangin ku sun tsane ni, shine aka haɗo ka da ita ta zo ta saka min ido. Wallahi ba zan riƙe ba. Ya dube ta ce, well, Ummi bare ce, amma ku ba komai ya ce a wurina. Idan har Ummi za ta bar gidan nan, to ki tabbatar Rahama ma sai ta bar mana gida. Dan ba ni da wata alaƙa da ita. Dan ina auren ki ba dole ne na riƙe ƙanwarki ba. Tunda baki san mutunci ba. A goben Allah kai mu Rahama ta bar min gida. Na gaya miki. Yahaya, ni kake gaya ƙanwata ta bar gidan nan? Tunda kika iya kallo na kika ce ‘yata ta bar gidan nan, to Rahama ma sai ta bar gidan nan. Tunda ko ban riƙe ta ba, ba ni da laifi a wurin Allah. Ummi ko dole ne riƙonta a kaina. Ya tashi fu ya nufi ɗakin su Intisar. Ummi na zaune a ƙasa rungume da kayanta tana kallon su. Suna zaune akan gadonsu sun saka ta a gaba suna ta dariya saboda yanayin ƙauyancin da yake tare da ita da kuma baƙar fatarta. Sallamar babansu ta sa suka tashi a razana suka daina dariya. Ina ruwan wankan da na ce a bata? Inta ta ce Anti Rahama bata haɗa ba. Wannan ban isa da ita ba, ku na isa da ku. Ki haɗa mata ruwa, ki nuna mata yadda ake amfani da toilet ɗin. Ta jinjina kai, ya juya ya fita don tafiya masallaci sallar isha. Cikin kyama take nuna wa Ummi ban ɗakin, ‘yar ƙarama da ita amma ta iya wulaƙanci. Ta ce Ummi kar ta kuskura ta taɓa musu soson wanka. Ta je ta ɗauko Ummi sabulun wanki, ta ba ta ta yi wankan da shi, ta kuma nuna mata iya inda za ta tsaya, a nan za ta yi wanka. Ummi ta jinjina mata kai, sai dai ta tsaya tana kallon ban ɗakin yadda ya ƙawatu. Rahama, kina ina? Wai ni Yahaya ya ɗauko ‘yar ƙauye na riƙe? Wai idan ba zan riƙe ba ke ma ki bar masa gida? Rahama ta kalle ta ta ce, wai in bar gidan nan? To me kika ce masa? Wallahi ba zan riƙe ba, kuma babu inda za ki je. Shi ya ma isa? Wallahi ya yi kaɗan, zai gane kuskurensa. Rahama ta ce, anti ke da kike neman ‘yar aiki, gashi kin samu a bagas. Ba dai gida ne ba, ta zauna mana. Iyaka dai idan bala'i ishe ta ta gaji ta bar gidan nan. Ki rabu da ita, sai dai kar ki saurara mata wallahi. Idan ma sa ido aka turo ta ki ci ubanta, ki rabu da shi kawai. Ta ce kuma fa haka ne Rahama, haka za a yi. Ɗakin mai aiki kawai za ta koma. Na samu boiwa, za ta ci ubanta kuwa. Sai ta koma inda ta fito, don ni ba zan zauna da ita ba wallahi. Ni fa gaba ɗaya ban yarda da yarinyar nan ba. Lokacin da muka je gaisuwar babanta, ina jin kakarta na cewa wai kamar mayya. Ke kin ganta? Baƙa ƙirin, ƙwayar ido kamar na mage? Rahama ta ce idan ma mayya ce ta ci kanta, don wallahi mun fi ƙarfinta. To ma ina uwata da za a kawo miki ita? Gaskiya baban Abdul yana da matsala wallahi. Oho masa, sai ta bar min gida dai wallahi. Amma na san yadda zan yi da shi. Har kawu Yahaya ya dawo daga sallar isha suna tattauna ita da Rahama. Suka gama ƙulle-ƙullensu, sannan Farida ta baro ɗakin Rahama. Yahaya ya tafi ɗakin yaransa, inda suke ta tsalle-tsalle a ɗakin, Ummi kuma na gyangyaɗi a zaune a ƙasa. Suna ganin shi suka tsagaita da tsalle-tsallen da suke. Ya kalli Baba ya ce, ke Inti, ku yi squatting da Kausar akan gadonki. Yayi Ummi ta kwana akan ɗaya gadon. Turus suka yi suna bin mahaifinsu da kallo. Cikin tsawa ya ce, ba ku ji me na ce ba ne? Inti ta ce, to. Ya kalli Ummi da ta buɗe ido ya ce, Umma na, ga gadona, tashi ki kwanta kin ji? Ummi ta ce, to na gode. Ta tashi ta hau gadon ta kwanta. Wani irin laushi.
Ga ƙamshin room freshener mai daɗi da kayan shimfiɗa ke yi. Don kafin ya bar ɗakin bacci ya fara kwasarta. Yayin ta sa ta kwashe wa Kausar da dariya, ta ce shi kenan bedsheet ɗinki zai kwashi baƙi. Kamar an ciro a buhun gawayi. Kwaɓe fuska Kausar ta yi za ta yi kuka. Yayinta ta ci gaba da dariya. Ganin Kausar ta fara kuka ya sanya ta cewa bari idan Abba ya daɗe da tafiya sai mu tashe ta ta sauko. Haka kuwa aka yi. Inta har da leƙawa ta tabbatar da ya tafi. Sannan ta dawo ta hau dukan Ummi a ƙafa. Ummi ta buɗe idonta tana kallon su. Sauko mana akan gado, Kausar za ta kwanta. Kasa magana tai, ta ci gaba da bin su da kallo. Ki sauko za ta kwanta, don ba za ta kwana a gado na ta matse ni ba. Ba musu Ummi ta sauko, ta koma ƙasa ta sake tada kai da kayanta. Kausar ta watso mata kayan gadon nata, har bedsheet ɗin da komai, wai saboda Ummi ta kwanta a kai. Wajen ƙarfe 1 na dare, Ummi ta ji ana haurinta da ƙafa, ta tashi firgigit, don ji ta kamar a gidan Idris za ta buɗe ido ta ganta. Don shi yake mata irin wannan wulaƙancin na haurinta da ƙafa. Tashi malama, in nuna miki inda za ki dinga kwana, don ba za ki kwana min a cikin yara ba, ban san irin ki ba. Kai ka ce so kuwa haka ta tashi, ta ɗauko jakar kayanta ta bi bayan Farida. Ɗakin 'yar aiki da yake farkon falon ta nuna mata, ta ce ta shiga nan, a nan za ta riƙa kwana. Ba ta damu da ya ɗakin yake ba, ta je ta kwanta, saboda yanayin jikinta, ga rashin lafiya, ga gajiyar tafiya, don haka duk a gajiye take. Washe gari da safe kowa ya fito falo, Rahama ce ta haɗa breakfast. Yaran da sun shirya cikin uniform ɗin makarantar boko. Abba ya fito ya kalle su ɗaya bayan ɗaya, babu Ummi. Rahama ta gaishe shi ya amsa sama-sama. Ya kalli Farida ya ce, ka mana abinci na nan. Haushi ya kama ta. Yana ganin yadda take fama da ciki amma yake sa ta aiki. Bayan ta riga ta kai masa kayan abincin ɗaki. Bayan ta tafi ɗaukowa ya kalli Inta ya ce, ke, kira mu umma na. Inta ta yi sa roro tana kallon shi. Ummi nake nufi. Tana ta da safen nan ta ji mama da Anti Rahama suna zancen a ɗakin mai aiki ta kwana. Har take gaya musu abin da suka yi mata jiya da daddare suka dinga dariya. A zaune ta tarar da Ummi. Ita umman ɗakin ma ba ƙaramin kyau ya mata ba. Duk da ba wani abu ne a ciki na burgewa ba, amma ɗakin ya mata kyau. Ki zo in ji Abba, yarinya ta faɗa cikin fitsara. Ummi ta tashi ta bi bayanta, sai dai Farida na ganin Ummi kamar ta ga kashi, ta haɗe rai. Daga inda suka fito falon ya fuskanci a ina Ummin ta kwana. Ummi ta durƙusa ƙasa ta ce, Abba ina kwana? Lafiya lau umma na. Ya jikin naki? Ina fatan baki kwana da zazzaɓi ba. Eh, da sauƙi. To masha Allah. Baki gaisa da maman naki ba. Ga ta nan sunanta Farida. Yara na kiranta da mama. Ke ma za ki iya kiranta hakan. Ga ƙanwata nan Anti Rahama, ga Abdulrahman, Abdul, ga Intisar, ga Kausar. Sai kuma muna jiran bebin da mama za ta haifa mana. Abdul, Inti, Kausar, kamar yadda na gaya muku jiya, yayarku ce. Duk da kai Abdul ka girme ta, amma ku girmama ta, ku zauna lafiya. Ummi na duk abin da kike buƙata ki sanar da ni, ko mama, gidanku ne, ki zaman ki ki kwantar da hankalinki. Cikin ladabi Ummi ta ce, to Abba. Ta kalli Farida ta ce, ina kwana? Amma sai ta mata banza, kamar bata ji abin da Umman ta ce ba. Ummi bata damu ba, ta kalli Rahama ta ce, anti ina kwana? Ba yabo ba fallasa Rahama ta amsa ta. Abin da Farida ta yi ba ƙaramin kula da shi ta yi ba. Bai ce mata komai ba, da kansa ya haɗa Ummi abin karya a cikin abincinsa ya bata. Wanda hakan ba ƙaramin tunzura Farida ya yi ba. Cikin ƙulewa take tuna masa yara za su makara a makaranta. Amma ya kada baki ce, ‘ya'yanki ne ai, ki tara musu abin hawa ya kai su. ‘Yata zan kai asibiti. Suka yi tsit suna kallonsa, aka rasa mai magana. Ya jira Ummi ta gama ya saka ta a gaba suka fice. Sai da ta kusa kuka, abinka da mai ciki, dama ga zuciya a kusa. Rahama kina kallo daga kaya yarinyar nan? Ni zai wa wannan wulaƙancin ya fifita bare akan ‘ya'yansa? Ke ma Anti Farida you overreact. A gabansa ta gaida ki kika share ta. Ai kisan mummuke zaki mata. Yanzu kwana ɗaya tal a gidan nan ta fara haɗa ni da shi? To wallahi da sake ba zai yiwu ba. Ran Farida ya matuƙar ɓaci, ta dinga cin alwashi kala-kala na mugunta akan Ummi. Da ita ya tafi wurin aikinsa, ya kulle ta a ofis ɗinsa, ya je ya gabatar da lectures ɗin da zai yi. Wajen ƙarfe 12 na rana ya tafi da Ummi kasuwa. Ya siya hita da nurse ɗin ta ce ya saya, ya sama mata pants dozin ɗaya, ya saya mata soso, sabulu, brush, manyan jakar omo.
Ya saya mata sababbin kaya, wasu ready-made, wasu kuma sai an ɗinka. Kasancewa yana da yara mata, kuma shi yake sayan komai na gidan. Da haka duk wani abu na ɗawainiyar yara mata ya sani. Hatta ɗan kunne sai da ya sai wa Ummi, wanda ways, vest duk ya saya mata. Ya ce su je mota ta zauna ta huta ya ƙarasa sayayya. Wani farin ciki Ummi ke ji, saboda kayan nan da aka saya mata. Gani take kamar a mafarki, wai duk wannan kayan nata ne, har da su ɗan kunne da ribon, ga takalmi mai kyau. Ta dinga kwarara masa addu'a a cikin zuciyarta. Allah sarki Ummi, ai dole ki ga wannan al'amarin kamar mafarki. Wannan fa shine ainihin abin da ake nufi da ka shafa kan maraya. Ba wai ka je ka samu kansa kai ta gogawa ba. Wannan shine shafa kan maraya. To kawo Allah ya ba da lada. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.